Kamar abin da ya baka mamaki ne, a waye gari mutum ya zo ya ce komai ya gyara a Najeriya, kuma shi fa ya san ƙarya yake yi. Ya kalli idan mutane ya ce ai ba wata matsala, komai na tafiya cikin seti. Yanzu wanda zai wannan maganar, kai ka san ba abin da yake jira ba tashin kiyama ba, saboda babu wata wa'azi, saboda ya riga ya yanke shawararsa ya je wuta. Ka duba yanzu duk halin da muke ciki a wannan ƙasar da irin musibar da aka jefa ƙasar nan. Na rantse maka da Allah, Najeriya bata taɓa ganin bala'i irin bala'in da take ciki a yanzu ba. Saboda bala'in da ake ciki a yanzu ya shafi addini, ya shafi rayuwa. Ka san bala'in da zai same ka a rayuwarka tana da sauƙi matuƙa in bata shafi addininka ba. Amma duk bala'in da har yana barazana wa addininka da imaninka, na rantse maka da Allah, Allah bai taɓa halittan bala'in da ya kai wannan ba. Shi yasa zaka ji manzon Allah yana cewa ku roƙi Allah daga fitinar rayuwa da mutuwa, fitinar rayuwa da mutuwa. Daga fitinar rayuwar nan fa shine mutum a waye gari addininsa ya zama yana cikin barazana. Amma a cikin wannan yanayi da ake ciki, musiban yau daban, ta gobe daban, tashin hankalin yau daban, ta gobe daban. Amma wani ya zo ya kalle mu, ya zo ya dasa kamera da sunan wai shi malami ne, ya ce shi yana ganin duk wanda bai zaɓi wannan gwamnatin ba 2027 yana ganin ba musulmi ba. Kun fahimci abin da kyau? Kun gane hatsarin maganarsa? Shi bai yadda da musuluncin wanda ba zai yi wannan gwamnatin ba 2027. Shi bai yadda da musuluncinsa ba. To sai ka je ka fara faɗa wa shugaban ƙasan ya fara iya Fatiha ma tukunna. Kai ka yadda da musulunci wanda bai iya Fatiha ba? Ka yarda da musuluncinsa? Mu kuma da muka iya Fatiha, baka yarda da musuluncinmu ba. Shi da bai iya Fatiha ba, shi kuma ka yarda da musuluncinsa. Dalawa yake da tabbacin ya iya Fatiha? Bai karanta ba ne? Amma mu baka yarda da musuluncinmu ba, saboda mun ce a gyara. Ko ba ka muka faɗa ba? A gyara. Sai ka ce a'a, kaza da kaza kaza, kai baka yarda da musuluncin wanda yanzu ka san ba ran da za a waye gari sanda za mu san ciwon kanmu sai ran da muka fara yin maganin wawayen cikinmu, don su ne matsalanmu. Idan shugaban ƙasa yana da laifi mai yawa, to bai fi kashi 10 na laifi a cikin da yake da shi ba, kashi 90 laifinmu ne. To me laifinsa? Idan da bai samu wawaye ba, zai yi abin da yake yi? Ni na rantse maka da Allah, har yau ban yi karo da bidiyon ɗan kudu guda ɗaya ba da yake lissafin cewa yanzu ya fara kamfen mu wannan gwamnatin ta zarce. Wallahi har yau ban gani ba. Ai ina bin shafukansu, wallahi har yau ban gani ba. Amma ɗan arewa da ake dannewa a yanka, a kore shi daga gidajensa, a hana shi noma, a hana shi kiwo, an mai da shi mabaraci ƙarfi da yaji, an talauta mu, an yi mana komai, an ruguza yankinmu, an ruguza tattalin arzikinmu. Amma shi wannan ɗan arewa ne shine ya zama tun kafin lokaci yayi shi ke wannan lissafin. To me laifin shi wanda yake kan mulki dan ya gina yankinsa? Kowane shirin kawai don gina yankin ku. Kun bayanci abin da kyau? Wani fada za ka ji labarin kuɗin da aka bashi sai ka ɗora hannu a kanka cewa to dama saboda wannan ɗan kuɗin da aka bashi yake wani abin. To ai kai baka ga ma yawan kuɗin ba, kai baka ga yawan kuɗin ba, amma saboda wannan ne. To ku fahimci hatsarin da muke ciki. Mutum ya kalli idan mutane, bai kunyan Allah, bai kunyan mala'iku, kuma yana fa ƙasar, ya san halin da ake ciki, wasu saboda ɗan abin da za a bashi sai ce maka wai an magance komai, saboda kawai ɗan damar da ya samu da aka bashi. Rabu da wayancan 'yan ƙauye wawaye da ba su san me suke yi ba, ana ba su naira 1,000. Wayancan mutanen ma ba su san ma halin da Najeriya ke ciki ba. Ka ɗauke su a matsayin sufaha. Wannan wani aji ya kamata a buɗe musu na karatu na musamman game da suna cikin Najeriya ne fa. Amma mutumin da yake da ilimi da sanin ya kamata, ko yana rayuwa yana kallon me ke tafiya, Kawai saboda wani an bashi kuɗi, ko wani an bashi kujeran hajji, ko wani an bashi mota, sai ya fito yana ta lissafi. Wayannan ɓangaren wawaye da muke magana yanzu, ka duba 'yan kudu, alwashi suka yi ta sha. Ka san me ya faru a kwanan nan? Musibar kidnapping ya addabi 'yan kudu yanzu. Dama ai ta musiba idan tana karama kuna ganin tana shafan wata yanki, ana nan ana nan, wata rana kuma sai ta faɗo muku, saboda ba wanda zai tsira. Amma idan har ana tunanin musiba daga wani guri, sai a haɗa aka ɗinke ta. Kun ɗinke ta ne don kar ta zo yankin ku. Amma idan kana tunanin iya can za ta tsaya, kayi ganganci. To su 'yan kudu suna ganin ai wannan kidnapping ɗin iya arewa ne, da haka wannan bai shafe su ba, su suna rayuwarsu a kudu. Ba san kuma ita gwamnatin Najeriya bot arewa ne da kudu ba, kuma lalacewan iri ɗaya ne. A kwanan nan 'yan kidnapping sun afka ma wani makaranta a cikin kudancin Najeriya, a jihar ko Oyo ne ko ina ne, sun kwashi Oyogo, sun kwashi malaman makaranta maza da mata, suke cikin daji da su. Malam, in kare bidiyon bai da kyan gani. Su kawo kuɗin fansa, ba a kawo ba. Headmaster ne kowa ɗaya daga cikinsu aka ce maganan ƙarshe. Malam, haka suka kwantar da shi suka yanka shi kamar rago. Ana kudu ya faru. Haka ga sunan, ni bidiyoyin da na gani sun kai guda biyar ma, kala kala ga sunan. Wannan kuma a yankin Inyamurai ne, su ma an kamo su ana ta duka, mata ne da maza duka ga sunan. Ana sai za a kashe ko ba ku kawo ba. Wannan faruwar wannan abin, ka zo ka duba irin bidiyon da yan kudu ke sakewa, suna cewa billahi lazi ko ɗan APC ga ya gitta ta unguwansu. Wallahi abin da suke faɗa kuma za su aika. Ai mu ne wawaye, mu ne wawaye wallahi. Alwa da yawa, barka jin gaya maka, yan kudu ba za su zaɓi wannan gwamnatin ba, ba za su taɓa zaɓa wannan gwamnatin ba. Za ka ce na gaya maka, wa'inda dai za su yi zaɓen su ne 'yan arewa jakuna. Kun fahimci abin da kyau? Mu ne jakunan da za mu yi zaɓe. Saboda me? An tattara wawaye daga cikin celebrities, an tattara wawaye jahilan gari, an tattara 'yan son zuciya daga cikin malamai su ma. Daga wanda za a ba shi kuɗi, shi ya shiru, shi ba zai soki gwamnatin ba, shi kuma ba zai ci a zaɓe ta ba, shi kuma aikin da aka ba shi kenan, shi kuma an sallame shi, kakkai magana. To dan kai magana, to magana ka za ta yi tasiri a ki zaɓen mu. Ko ka san cewa akwai wanda har motar miliyan 200 an ba su? Ni yana da wannan labaran, kai baka sani ba. Akwai wanda har motar miliyan 200 an ba su, da daman su siyarwa suka yi. Amma cikin alkawarin ba za su yi magana game da zaɓen 2027 ba. Ai kaji dai ban kira sunan kowa ba ko? Ban kira ba. So amma wanda ya labarin ya je wajen shi, to idan ya tsargu da shi ake yi. Ko ba haka ba? Da shi ake yi. Eh, amma Allah ya gaya maka sabon labari ne. Eh. Ai da abin da ake kulla mu muna jin labari, da an kulla ta za ta zo kunnan mu. Motar miliyan 200 an ba ma wasu, akwai zargin an ba ma wasu motar miliyan 200, duk sun siyar da mota. Wannan tukuici ne na batun maganar ba za ko dai ba za su yi magana ba, ko kuma za su fito fili su ce a yi ta, a yi ta yi alheri, ta yi alheri. To saboda haka mu je zuwa, mu je zuwa. Ba dai a Najeriya za su hau motan ba, kuma a Najeriya za su kashe kuɗin ba, da akwai saura ai. Ai da a ce barin Najeriya za ka yi shine ka sha da mu. Amma tun da kana Najeriya, to duk ubanmu za mu ci gaba ɗaya. A ai ba wata matsala ai. Ko me aka baka sai ka yi da ka sani. A wala sai ka yi da ka sani. Kisa kar ka yadda ka sa hannunka. Karka yadda ka sa hannunka. Yasa mu kaga wannan magana da muke yi, ba ma shakkan kowa. Ba ma tsoron kar ka hana mu. Daman mu ci ka ba mu ba. Karka bayar ba da to sai be. Da baka bayar ba mutuwa muka yi. Ba ma tsoron ka hana mu kujeran hajji ko umra, wala ba ma tsoro. Saboda mun san kiran Allah ne. Ka je ka ba mu waɗanda kake ganin za su tallata ka ko kuma za su kare zaluncin da kake yi. Amma wallahi ka ban kujeran hajji ko umra, sai na ma addu'an Allah ya tsine ma albarka. Ina zuwa da kai zan fara wa addu'a. Saboda na san kai azzalimi ne. Ai ka ma taimake ni in je in maka addu'an Allah ka yadda kai. Ai su sun san irin waɗanda suke ba mawa.
Amma in kai ka san azzalimi ne ka ban kujerar hajji da umara, kai ka tabbata zan maka addu'a ne mummuna kuwa, kuma addu'an da Allah zai karɓe ta. Ka biya kuɗin kashe kanka da kanka. Magana kenan, magana kenan. To kakka bayar ita ce. In kuma kana mana alƙawarin barazana ce, to wani dare ne je ma bai gani ba? Yanzu ɗan Najeriya ko wata barazana za ka mashi, wace wahala ce bai gani ba? Wata bala'i ne, wani tashin hankali ne bai gani ba? To saboda haka har kullum abin da muke faɗa shine mu tsaya wa Allah, mu tsaya wa addinin Allah. Rabo na Allah ne, komai da abin da Allah ya rubuta sai ya same ka. Ko fa ba sa so sai sun baka. In dai menene, in dai rabanka ne, Alquran sai ya zo hannunka. Billahi lazi sai sun baka ko baka so. To saboda haka wannan shine saƙon mu zuwa ga 'yan Najeriya, mu zauna mai hankali, mai tunani mai kyau. Shi yasa kaga nake ce maka mu ba za mu tsaya muna bata lokaci akan irin wayannan ba. Saboda me? Gwagwarmaya ana yin ta ne da wanda suka san ciwon kansu. Amma ba za ka yi gwagwarmaya akan mutanen da suna iya zuwa ranar zaɓe su anshi 5,000 su zaɓi azzalimi ba, gobe su dawo su zo su ce a yi addu'a. Addu'an banza? Wace addu'a ne za ku yi? Wace addu'a ne? Ai su kansu masu addu'a suna buƙatan addu'a. A Najeriya masu addu'a Allah ya kawo zama lafiya a Najeriya, su kansu suna buƙatan wa? Wallahi suna buƙatan addu'a. Ita kanta addu'an namu ma tana buƙatar addu'a. Saboda me? Ya za a yi mutumin da an zo batun maganar tsaro sai a ce wai ku yi shiru, ku ce ku yi addu'a Allah ya kawo zama lafiya. Ko? Wai iya abin da za a iya kenan. Duk abin da bala'in da ya samu, ku yi addu'a Allah ya kawo zama lafiya. Kar a yi wani motsi, kar a faɗa wa shugabanni su gyara, kar a yi kaza. Amma kuma idan hajji ya zo, me yasa bai addu'a ba Allah ya bashi kujeran hajji? Sai ya je ofishi kaza, ya je ofishi kaza, ya kira wani, ya kira wani saboda ya samu kujeran hajji. Shi ita addu'a nan ba ta aiki ne? Ita addu'a nan ba ta aiki ne? Kaga wannan sarrai ne. Dan ka fahimci cewa wannan addu'an da Allah ke magana bayanta akwai buƙatan ku tashi ku yi abin da ya dace. Na farko, ku ci uban wawayen cikin ku. Duk wani mutumin da yake goyon bayan zalunci, ku hukunta shi ta hanyar da ya dace. In waƙa yake, ku daina sauraron waƙa, ku daina sharing, ku daina ba shi support. In malami ne ya fito ya fito ya fara hannunka mai sanda, sai ka ce to malam muna ganin girmanka, ka rage girmanka. Eh mana, an ce maka kowane malami ne malamin Allah? Ai ba kowane malami ne malamin Allah. Babu mutanen da Allah ya kausasa magana akan su cikin Qur'ani kamar malamai. Da Allah ya tashi sifanta miyagun malamai sai ya sifanta su da kare da jaki. Masaluhum ka masalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Allah ya ce wa'annan su ne miyagun malamai. Masaluhum ka masalil himari ya hamilu me asfara. Misalin sa Allah ya ce kamar misalin jaki ne da kayan littafai. Malamai aka ma wannan lissafi, ko jahilai ba musu wannan lissafin ba a cikin Qur'ani. Kai da Allah ya tashi sifanta miyagun malamai da irin yadda suke zama matsala wa al'umma, Allah ya ce fa'ata ba'ahu shaytan. Kaga ai shaytan mutum kai kake bin shaytan ya halaka ka ko? To sai aka ce shi malami shaytan ne ke bansa, shine ogan shaytan. Haka Allah ya faɗa, fa'atba'ahu shaytan, shaytan sai ya bi shi. Kaga shine ya kamata ya bi shaytan, amma shaytan ne ke bansa.